Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Akaraɗa daga Hausa Bakwai TV daga birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. To, dangane da zanga-zangar ƙungiyar ƙwadago, amfaninta da kuma a rashin amfaninta, da yadda 'yan Najeriya suka wayi gari a jiya da gudanar da wannan zanga-zanga, abu ne wanda lalle da damar mutane sun zira ido su ga yadda za ta ƙare tsakanin ƙungiyar ƙwadago da wato gwamnatin Najeriya, musamman ƙarƙashin Bola Ahmad Tinubu. Abu ne da bai zata ba kuma ya fara ganin irin wannan a gwamnatinsa, dangane da halin da ake ciki na matsalar man fetur da abubuwa na matsalar tattalin arziki na rayuwar mutane, kamar yadda ita ƙungiyar ƙwadago suka yi ta kiraye-kiraye cewa lalle a tafi yajin aiki sakamakon kotu da ta dakatar da su, wanda ba a sami damar yin wannan yajin aiki ba, amma suka tafi zanga-zanga na gargaɗi na sakamakon ganin cewa sun ɗauki matakin farko ne dangane da halin da ake ciki a Najeriya. Kuma wani shugaban ƙungiyar ƙwadago ya ja kunne da dama, ya yi maganganu da dama akan halin da 'yan Najeriya suke ci, kuma ya zargi kotuna cewa a zargi kotuna, musamman 'yan Najeriya ka a zarge su. Kuma abu na biyu, ya yi maganganu daban-daban dangane da cewa wannan abu ne da dole ne sai an yi shi sakamakon halin da ake ciki, kuma suka ce babu gudu babu ja da baya. To amma alhamdulillah, jiya an yi a jihohi da dama, har da nan birnin Kano, kuma an yi a nan Kano lafiya, kuma an kare lafiya. Kuma abin da ya faru shine a yanzu abubuwan da suke gudana shine zaman da aka yi da wannan jagororin ƙungiyar ƙwadago da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, da kuma irin alƙawarrukan da ya ɗauka dangane da ƙoƙarin gyara matatun man fetur ɗin Najeriya. To wannan abu ne wanda tuntun ya kamata a ce ba wannan gwamnatin ba, gwamnatin baya ma ya kamata a ce an gyara waɗannan matatu. Duk da wancan gwamnatin an fidda kuɗaɗe maƙudai daban-daban dangane da gyara waɗannan matatu, amma wannan abu bai yi ba har zuwa yanzu ɗin nan. To lalle abu ne da ya kamata ya shi Bola Ahmad Tinubu a gyara waɗannan matatun man Najeriya, a dinga haƙo mai wanda 'yan Najeriya za su dinga amfana da shi, sakamakon sai an fita da mai waje a je a tato shi. Kuma a kamar yadda ake zarge cewa man ma ba namu muke sha ba, wani mai ake kama daga wata ƙasa sakamakon namun da ya kamata mu dinga amfana da shi. To a wannan shine abubuwa da daban-daban da suke faruwa musamman a wannan lokaci, wanda 'yan Najeriya koke-koken su ne dan abin da za su amfana a rayuwarsu, wanda dan abin da bai kai ya kawo ba, kamar yadda da dama shirakin da muka yi da mutane suna kokawa cewa su ba su duk harkar da za a yi ta, amma su a gida a sauƙaƙa musu rayuwa yadda za su amfana, kuma da su da iyalansu su dinga samun kwanciyar hankali na harkokin rayuwar a more rayuwa al'umma kamar yadda suke koke-koke. Dan da yanzu haka dai, kamar yadda shugaban kasa Bola Tinubu ya ɗauki wani alƙawarruka na inganta samar da motoci na zirga-zirga al'umma da kuma bukatu daban-daban da ya faɗa wa 'yan Najeriya a jawaban da ya da kuma wannan zama da aka yi da ƙungiyar ƙwadago. To muna fatan cewa lalle abubuwa za su yi daidai, kuma 'yan Najeriya za su samu sauƙi, kamar yadda ya ce a 'yan Najeriya ci gaba da haƙuri, yadda nan gaba kaɗan za a sami sauƙin al'amura. To muna fatan wannan sauƙin zai zo wa 'yan Najeriya, kar ya zama sauƙi ne wanda ake ta faɗinsa a baki, wanda 'yan Najeriya da daman sun sha kokawa da irin wannan, sakamakon za a dinga cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, amma kuma ƙarshe dai a ci gaba da tafiya a haka. A shugaban ƙasa, kamar yadda 'yan Najeriya suka shaida wa a mutane, kamar yadda muke tattaunawa da mutane, suna cewa an yi zaɓe ne kuma suka zaɓe domin samu sauƙin rayuwa sakamakon koke-koke da suka ta yi a gwamnatin baya. A wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da zan a tofa albarkacin baki na a wannan shiri na musamman. A madadin ni Haruna Akaraɗa, wakilin Hausa Bakwai Talabijin daga birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya.